Don tunatarwa da nasiha ga juna, wannan shine addini. Wannan shine abin da musulunci ya karantar. Annabi sallallahu alaihi wasallam, addinun nasiha. Qulna liman ya Rasulullah? Qala lillah wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin. Shi addini nasiha ce ga juna, ɗan uwa musulmi. Ba yanda za a yi mu samu kamala, ɗan uwa musulmi, sai ta wannan fuskar. Al'ummar Muhammad ta fi dukkanin al'umma daraja a gun Allah da matsayi. Babu kuma al'ummar da za ta riga al'ummar Muhammad shiga aljanna. Wannan siffar, mun samu wannan siffar ce ba don komin mu, ɗan uwa musulmi, ba don tsayin mu ba, ba don farin mu ba, ba don wata siffa ba. A ƙarƙashin umarni da kyawawan ɗabi'u, hani akan munayen ayyuka. Wannan shine abin da ya ɗaukaka mu a gun Allah subhanahu wa ta'ala, ya kasance wannan ita ce babbar sana'ar mu. Allah ta kuntum khayra umma ukhrijat lin-nas, ba dan kuma ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. A dalilin haka din muka samu wannan alkhairiyya. Al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukkanin su du'at ne ila Allah. Baki ɗayan su masu da'awa ne, masu kira ne zuwa ga addinin Allah, masu tallace addinin Allah da subhanahu wa ta'ala. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani." Kaga kenan atba' Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukkan su du'at ne ila Allah, dan uwa musulmi. Masu kira ne zuwa ga kyawawan ɗabi'u, hani akan munayen ayyuka, dan uwa musulmi. Kuma ba yanda za a yi mu samu kwanciyar hankali, dukiyarmu ta yi albarka, ƙasarmu mu ji daɗin dukiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin ƙasarmu, ɗan uwa musulmi, sai a ƙarƙashin bin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mun bi Allah za mu samu wannan garaɓasa, ɗan uwa musulmi. Duk ƙasan da ƙala Allahu, ƙala Rasuluhu ya mata ƙaranci malam, ba ta zaunuwa malam. Ka duba yanzu hatta a ƙasar ku ta Nijar malam, yankin da babu wa'azi, in ka je kai da kanka baka shauƙin zama wannan gurin. Baka shauƙin zama wannan gurin. Amma in ka zo inda akwai malaman sunna suke yaɗa qala Allahu, qala Rasuluhu, qala sahaba malam, za gani ko ma'aikaci na idan an tayar da kai baka son ka ta sai da dole za ka tafi. Baka son tafiya. Dan kana shigowa gari za gari hasken sunna ya haskaka garin gabaki ɗaya. Garin kana shauƙin garin. Dan galtu da neman sefa da naira dare da yamma. Amma yanzu muka zo nan malam, yunwar cikin mata ishe mu. A ga wajen damar ta kubce kawai ta kubcewa malam. Ta kubce masa. To ɗan uwa musulmi, in ka samu dama, ka bar wasa da damar ka malam. Dan kowace irin dama tana iya kubcewa. Idza habbat riyahuka faghtanimha fa inna likulli khafiyatin sukunu. In ka samu dama, ka ribanci damar ka malam. Dan kowace irin dama tana iya kubcewa malam. Tana iya kubcewa. Kuma babu abin da ya kamata mu roƙi Allah kamar waɗannan ni'imomin guda biyu. Allah ya tabbatar mana da ni'imomin nan guda biyu, al'afwa wal afiya. Annabi yana yawaita wannan addu'a. Kuma hutu da kwanciyar hankali, ɗan uwa musulmi, mu neme shi a kabari, ba a nan a duniya ba. Mu neme shi a ina? A kabari. Dan duniyar malam babu mami, kwanakin ka nawa ne malam a duniya? Annabi ce in kayi gudu ba za ka wuce 70 ba. Yanzu haka kayi 40. Nawa ya saura? Kaɗan ne malam. Ba za ka gani 40 ɗin ma malam kamar mi ba ka yi su ma malam. To waɗannan 30 ɗin ma haka za su zo su wuce malam. Za su zo, kana ji kana gani za su zo su wuce, ɗan uwa musulmi. Haka babban abin da ya kamace ɗan uwa musulmi, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala al'afwa wal afiya, musamman hutu da kwanciyar hankali mu neme shi a gaba. Dan akwai haɗurra masu ɗumbin yawa malam a gaban mu wanda da yawa mun gafala a kansu. Allah kuma ya ce, "Wala takun minal ghafilin." Dan gafala a kansu ba karamar nadama ba ce malam. Wala takun minal ghafilin. Kuma haka Allah ya ce ku ji tsoron bi, ittaqu ma bayna aydikum. Ku ji tsoron abin da yake gaban ku malam. Me abin da yake gaban ka?
Walillahi al-masal a'la. Kai yanzu bari in buga maka misali. Yanzu misalin wani mutum baki dogo malam, ai baki an fi tsoron ne. Idan aka ce wani shirgege, idan fari ne malam, hankalinka zai dan kwanta ka. Idan aka ce baki lut ne malam, gashin jikinka zai ƙara tashi malam. Dogo baki irin malam, ya ce wallahi ka ji tsoron haɗarin da zai tinkare ka malam. Ya ke tasawurin wannan lamarin? Ha? Balantana Allah Ubangijinka wanda ya ce da kai fa, ku tsorace ni, dan ni Allah, in ji Allah, zan tayar da duniya da bai kai da ta ido ba. Irin wannan abin tsoro ko abin tsoro ne malam? Ha? Wanda zai ce da kai zan tayar da duniya ƙasa da mi kifta ido. To wannan abin tsoro ne malam. Allah abin tsoro ne wa musulmi. To shi ya ce.